الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Baz da yake wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Asabar wacce ta daidai da ranar 2 ga watan Rabi'u Thani, hijira 1446, wanda ya daidai da ranar 5 ga watan 10, 2024 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka saba gabatarwa a kowane mako, wanda muna karatu cikin Suratul Ankabut. Wannan shine zai zama majalisi na biyu a cikin wannan sura. Za mu tashi da izinin Allah aya ta 4, faɗin Allah ta'ala: am hasibal ladhina ya'maluna sayyi'ati an yasbiquna sa'a ma yahkumun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أم حسب الذين يعملون السيئات أن يسبقونا ساء ما يحكمون. من كان يرجو لقاء الله فإن أجل الله لآت وهو السميع العليم. ومن جاهد فإنما يجاهد لنفسه إن الله لغني عن العالمين. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنكفرن عنهم سيئاتهم ولنجزينهم أحسن الذي كانوا يعملون. ووصينا الإنسان بوالديه حسنا وإن جاهداك لتشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لندخلنهم في الصالحين. ومن الناس من يقول آمنا بالله فإذا أوذي في الله جعل فتنة الناس فإذا أوذي في الله جعل فتنة الناس كعذاب الله ولئن جاء نصر من ربك ولئن جاء نصر من ربك ليقولن إنا كنا معكم أوليس الله بأعلم بما في صدور العالمين.
وليعلمن الله الذين آمنوا وليعلمن المنافقين.
Ubangiji ya ce am hasibal ladina ya'maluna sayyi'ati an yasbiquna sa'a ma yahkumun. Wannan ci gaba ne da ayoyin da muka karanta a darasin ƙarshe wanda ya gabata, wanda suka zo a farkon wannan sura mai albarka, Suratul Ankabut, wanda Allah ya buɗe ta da a hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Mutane tsammanin suke yi a ƙyale su, an yaqulu amanna, su riƙa cewa mun yi imani, wa hum la yuftanun, alhali su ba a jarabtar su. Wa laqad fatanna alladhina min qablihim, kuma haƙiƙa mun fitini, mun jarabi waɗanda suka wuce kafin su, al'ummomin da suka gabata Allah ya jarrabe su, kuma duka sunnar ɗaya ce. Abin da ya samu na farkon to kuma dole sai ya same ku. Amfanin jarrabawar, fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna al-kadhibin, domin Allah ya san waɗanda suka yi gaskiya a imaninsu, sannan kuma ya san waɗanda suka yi ƙarya, waɗanda yake imaninsu imani ne na ƙarya. Wannan shine hikimar jarrabawar. Sai Allah ya aiko jarrabawa dan muminan gaskiya su bayyana, muminai kuma wanda ba na gaskiya ba masu da'awar imani su ma su bayyana. Sai Allah ya ci gaba da cewa am hasibal ladina ya'maluna sayyi'ati an yasbiquna, ko kuma waɗanda suke aikata munanan ayyuka suna tsammanin za su tsere mana ne. Am hasibal ladina ya'maluna sayyi'ati, ay ayazunnu alladhina ya'maluna sayyi'ati, shin waɗanda suke aikata munanan ayyuka suna zaton an yasbiquna su tsere mana? As-sayyi'at ya ce ay ash-shirk, waɗanda suke aikata shirka, suke aikata kafirci, suna tsammanin za su tsere mana ne? Suna tsammanin an yasbiquna za su kubuce mana, za su tsere mana, ba za mu iya kama su ba. Ai yafutuna min iqabina, za su iya. Waye mai kulawa da na'urar nan? Waye mai kulawa da sauti cikin kuku? Ba wanda iya sauti, ba wanda iya kulawa da wannan sautin cikin ku. Yana nan ne? Iko Allah. Na'am. Malin ya ce an yasbiquna ay yafutuna min iqabina, yana nufin shin za su tsira daga, za su kubuce daga ukubar mu, haka suke tsammani? To idan wannan shine tsammanin su, sa'a ma yahkumun, abin da suke hukuntawa yayi muni. Ay bi'sa ma yadhunnun, wannan zaton da suke yi yayi muni. Wanda wannan raddi ne akan waɗanda suke cewa ai ba wata azaba da za a samu a lahira, domin inda akwai azaba a lahira to ai da an fare mana ita tun daga duniya don mu gani. To kasancewar Allah ya kasa yi wa mutane azabar a bakinsu, Allah ya kasa yi wa mutane azabar a duniya, to wannan ya nuna cewa a lahira ma babu wata azaba. Idan har ana son a tabbatar da cewa akwai azaba a lahira, to Allah ya yi azabar a duniya mana. Abubuwan da suke faruwa na jarrabawar rayuwa, su suna ganin wannan kawai ɗabi'a ce take kawo shi, ba wani azaba ba ne daga Allah. Haka kafirai suke nuna wa mutane abubuwan da Allah yake aikowa na annoba da bala'o'i iri-iri, a yi ambaliyar ruwan sama a can, a yi girgizar ƙasa a can, a yi kaza, a yi kaza. Duk wannan suna kallon shi wani abu ne da yake faruwa a ɗabi'a, ba wai Allah ne yake aiko shi ba. Amma shi Allah ya zo a ga mala'iku sun zo suna kama mutane suna musu azaba tun daga duniya, to a lokacin ne za mu yarda cewa akwai azaba a lahira. Tun da ko azabar ba a gaggauto ta daga duniya mun gani ba, to wannan ya nuna cewa a lahira ma ba wata azaba, kawai faɗa ake yi. To amsar da malamai suka ba wa masu irin wannan aƙidar shine cewa wanda yake jin tsoron ka kubuce ka gudu shine yake ƙoƙarin ya gaggauta yi maka azaba, wanda zaka iya tsere masa. Yasa ai mutum yayi laifi sai ya ta cewa a tare, a tare, kar ya gudu, saboda in ya kubuce ya gudu ba za a iya kama shi ba. Shi kuma Allah ba inda zaka iya guduwa ka tsere masa, zaka ba da buƙatar sai ya kama ka da gaggawa.
Dama ai masu ƙoƙarin kama mai laifi da gaggawa ai masa hukunci, ai dan kar ya kubuce ne, dan kar ya tsere ne. Amma shi Allah ba a iya tsere masa. A ranar gobe kiyama ma zai ba da dama duk wanda yake iya guduwa ya gudu. Ya ma'ashar aljinni wal insi in istata'tum an tanfuzu min aqtari samawati wal ardi fanfuzu. Duk wanda zai iya zarcewa ya gudu a cikin sasannin sammai da ƙasa, to ya gudu, an bashi dama in zai iya. La tanfuzuna illa bi sultan, ba wanda ya sai gusa daga gurin sama sai da dalili. To wannan ya nuna cewa Allah bai buƙatar sai ya kama mai laifi da gaggawa, saboda dama ba zai tsere masa ba. Inna Allah yumli lidh-zalimi hatta idza akhazahu lam yuflithu. Allah yakan yi wa zalimi azzalimi talala, ya masa jinkiri har lokacin da ya kama shi, to ba zai kubuce masa ba. Shi yasa Allah yake cewa tsammanin su za su kubuce mana ne masu aikata manya-manyan laifuffuka, masu irin su shirka da kafirci da sauransu, suna tsammanin za su tsere mana ne. Idan wannan shine tunanin su, to ya munana, ya yi muni ƙwarai wannan zato nasu. Yace man kana yarju liqa Allah, shi kuma duk wanda ya kasance yana neman haɗuwa, yana neman haɗuwa, yana fatan haɗuwa da Allah. A nan ma ya ce ay yakhafu liqa Allah, wanda yake jin tsoron haɗuwa da Allah. Amma arraja yana zuwa da ma'anan fata ne da kwaɗayi. Shi yasa malamai sun fi fassara shi da wanda yake kwaɗayin haɗuwa da Allah, yake shauki, yake son haɗuwa da Allah don ya samu sakamakon da yake wajensa. To fa inna ajalallahi la'at, to lalle ajalin Ubangiji da ya yanke alkiyama za ta zo, wanda za a je a haɗu da shi, wannan ajalin mai zuwa ne. Ai liqa Allahi atin la mahala, haɗuwa da Allah abu ne mai zuwa wanda ko shakka babu, ko makawa babu. Wa huwa sami'u li aqwali ibadihi, kuma shi Allah shine mai ji ga maganganun bayinsa, al'alimu bi ahwalihim, wanda yake masani game da halayyar bayinsa. Yana jin abin da suke faɗa kuma masani ne game da halin da kowa yake ciki. Wannan akwai sanya shauki ga masoyan Allah, ga masoya Allah a cikin wannan ayar. Ana sa musu shauki ne. Kamar kai ne kana shauƙin wani abin ƙaunar ka, sai a ce ai lokaci yayi kusa. Kamar a ce kai ne, bari in kusanto maka da abin yadda zaka gane. Kake shauƙin amaryarka, za a yi maka aure, za a yi buki, buki yayi kusa, ana ai buki saura sati ɗaya. To kaga sai sati ɗayan nan shauƙin shi kake ji, kana ta fatan wannan sati ɗayan ya zo saboda ka haɗu da abar ƙaunarka. To wannan begen da mararin da kake yi na haɗuwa da ita, to sai a gamsar da kai a ce ai wannan lokacin mai zuwa ne, sati ɗaya ai ba wani abu ba ne ba, nan da sati ɗaya. To kamar nan ne ake sa maka shauki. Duk wanda yake son Allah kuma yake son haɗuwa da shi ya samu sakamakon da yake wajen Allah, to ya kwantar da hankalinsa. Ajalin haɗuwa da Allah mai zuwa ne, wanda shine alkiyama. Fa inna ajalallahi la'at. Abinda ake so kai shine ka kyautata aikinka. Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Duk wanda yake fatan haɗuwa da ubangijinsa ya samu sakamako da yake buƙata mai kyau a wajen Allah, to abin da ake buƙata daga wajensa falyamal amalan salihan, ya aikata aiki mai kyau. Aiki mai kyau kuma shine wanda ya cika sharuɗa guda biyu, ya zama an yi shi dan Allah kuma an yi shi bisa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wala yushrik bi ibadati rabbi ahada, kada yayi shirka da wani a cikin ibadansa, kada yayi wani aiki dan wani ya gani ya yaba masa, kada yayi wani aiki dan neman wani matsayi, kada yayi wani aiki na ibada dan neman wani abun duniya. Wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, ya tsarkake aikinsa ya zama yayi shi dan Allah. Shi Allah yana wadatuwa daga abokanan tarayya idan an haɗa shi da su a cikin aiki, sai ya bar musu shi baya da buƙata. Allah baya karɓan aiki illa ma kana khalisan liwajhihil karim, sai aikin da aka tsarkake shi aka yi shi dan Allah, aikin da ba a garwaya shi da wani abu na riya a cikin sa ba, shine Allah yake karɓa. Sai zama a cikin ayar akwai sa rai ga muminai masu son Allah, masu ƙaunar Ubangiji subhanahu wataala. Yace wa man jahada, kuma duk wanda ya ƙoƙari, duk wanda ya ƙoƙari ce ai fi dini, a cikin addini, ya dage yayi ƙoƙari a cikin addini, ya dage da ibada, ya kyautata niyyarsa, wa sabar ala qitalil kuffar, ya kuma yi haƙuri da dagiya a wajen yaƙar kafirai, wa amali ta'at, yayi haƙuri akan ayyukan da'a da Allah ya umarni, to fa inna ma yujahidu li nafsihi, to.
To kadai wannan ƙoƙarin yayi shi ne domin kansa. Ay thawaba zalika kullihi lahu, sakamakon wannan ƙoƙarin da ya gaba ɗayansa nasa ne. Inna Allaha laghaniyun anil alamin, lallai shi Allah tabbas mawadaci ne daga barin talikai, bai da buƙatar komai a wajen halittunsa. Ay la tanfa'uhu ta'atun wa la tadurruhu ma'siyatun, ba wani abu na da'a da yake amfanar da Allah subhanahu wataala, kuma babu wani abu na sabo da yake cutar da shi. Da'ar masu da'a ba ta amfanar da shi, cutarwan masu wato abin nan, sabon masu sabo baya cutar da shi subhanahu wataala. Kenan duk abin da kai to ba Allah kaiwa ba, kanka kaiwa. To sai ya zama wannan kamar zaburarwa ne ake yi, ana zaburar da kai ne ga kaje kai aiki, domin abin da yake zaburar da mutum zuwa ga aiki, ya dage ya ta aiki tukuru, abubuwa ne guda biyu. Idan ya san cewa wannan aikin yana da amfani kuma amfanin zai dawo kansa, to zai dage. Abu na biyu kuma, idan ya san cewa wanda yake yi wa aikin da zai biya shi yana ganinsa, to shi ma zai dage. Ko mutum ne idan ya baka aiki sai ya tsaya a gabanka yana kallon ka, ai ba za ka yi wasa ba, ba za ka yi shi gaje-gaje ba, kuma ba za ka yi wasa ba. Dole za ka dage ka yi aikin da kyau, kuma dole za ka dage dai ga ƙoƙarinka don ya baka sakamako mai kyau. To wanda yadda Allah yana ganin sa zai kyautata aikinsa. Shi yasa manzo Allah ya ce al-ihsanu an ta'budu Allah ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Kyautata aiki, kyautatawa shine ka bautawa Allah kamar kana ganin sa. Idan baka kasance kana ganin sa ba, to shi yana ganin ka. To wannan muraqaba din, jin cewa Allah yana ganin ka, duk abin da kake Allah yana ganin ka, mai kyau kai ko mara kyau, to wannan zai sa ka dage da aikin dan Allah ya gani. Qul i'malu fa sayarallahu amalakum, ku yi aiki Allah zai ga aikin ku, ya ba ku sakamako akai. Zaka dage dan Allah ya gani. Sannan abu na biyu da zai ƙara maka ƙaimi, idan ka san amfanin aikin kanka zai dawo. Duk abin da ka aikata sakamakon aikin zai dawo gare ka ne. To wannan zai ƙarawa mutum ƙaimi da dagiya a wajen aiki. Shi yasa Allah ta'ala yake cewa to duk wanda ya ƙoƙari fa ya san kansa yawa. Kamar mun fito ne neman kuɗi, wanda ya kwanta ya tabbacinsa ya cuci kansa, wanda kuma ya dage da nema kansa ya nemawa. To haka ne, duk wanda ya dage da aikin alkhairi to kansa yawa. Allah ya gaya mana wannan ne dan mu dage. Allah mawadaci ne daga talikai, daga barin talikai. Wallazina amanu wa amilus salihati, su kuma waɗanda suka yi imani suka aikata ayyukan kirki, lanukaffiranna anhum sayyi'atihim, tabbas za mu kankare musu laifuffukansu. Ay lanamhuwanna anhum sayyi'atihim bil maghfirati lahum, za mu goge musu munanan ayyukansu ta hanyar gafarta musu, ta hanyar gafarta musu. Ana gogewa mutane sayyi'atihim ta hanyar Allah ya gafarta musu, sannan ana gogewa ta hanyar ayyukan kirki da mutane suke aikatawa. Innal hasanat yuzhibna sayyi'at, kyawawan ayyuka suna tafiyar da munana. A hadisi manzo Allah ya ce as-salawatul khams wal jum'atu ila al-jum'ah wa ramadanu ila Ramadan mukaffiratun ma bainahunna idza ijtunabat al-kaba'ir. Yace salloli guda biyar da mutum zai yi, da juma'a zuwa juma'a, Ramadan zuwa Ramadan, suna kankare zunubin da mutum ya yi aikata a tsakaninsu idan mutum ya nisanci kaba'ir. Domin su kaba'ir ba a kankare su daga kundin mutum sai in ya tuba. In mutum bai tuba ba suna nan a rubuce, zai je da su lahira. In Allah ya ga dama ya gafarta masa, in Allah ya ga dama ya masa azabar wannan laifin. Matukar laifin bai kai shirka ba, bai kai kafirci, bai kai shirka ba. In dai kabira ce min al-kaba'ir ba a gogewa sai da tuba. Amma sagha'ir su ana goge su ta hanyar Allah ya yafi maka, ko ta hanyar wata jarabta da za a jarabce ka da ita sai a kankare maka wa'annan laifuffukan, ko kuma ta hanyar ayyukan alkhairi da mutum yake aikatawa sai su riƙa tafiyar da munanan ayyukansa. To shi yasa Allah ya ce la nukaffiranna anhum sayyi'atihim, lallai za mu riƙa kankare musu miyagun laifuffukan su ta wa'annan hanyoyin da muka ambata. Wala najziyannahum ahsana alladhi kanu ya'malun, kuma lallai za mu sakanka musu da mafi kyan abin da suka kasance suna aikatawa. Malai ce ay yaqbalu minhum alqalila min alhasanat, Allah zai karɓa musu kaɗan daga kyawawan ayyuka da suka aikata, ‘yan kaɗan, inda sun yi da kyakkyawan niyya Allah zai karɓa. Wa yudha'ifuha lahum adhafan kathira, Sai ya lillinka musu wa'innan hasanat kin da suka aikata, linki linkin balinkin, ya lillinka musu shi lillinkawa mai yawa. Wani a linka masa so 10, wani so 700, wani sama da haka. Wallahu yudha'ifu liman yasha, wani sama da 700 ga wanda ya so, da gwargwadon ikhlasin mutum da tsarkin niyyarsa. Wanda wannan kuma ihsani ne da falala da kyautatawa ta Ubangiji zuwa ga halittunsa. Allah ta'ala ya ce wasaina al-insana biwalidayhi husna, kuma mun yi wa ɗan adam wasici game da iyayensa husna, ya kyautata musu. Wannan ayar tana da sababin nuzul. Mala ya ce sababin nuzul ɗinta an Sa'ad bin Abi Waqqas radiyallahu anhu qala, ya ce unzilat fiyya arba'u ayatin. Sa'ad bin Abi Waqqas ya ce an saukar da ayoyi guda huɗu a kaina. Fa zakara qissatan, sai ya ambaci kissa, doguwar kissa, har ya kai inda yake cewa wa qalat Ummu Sa'ad, sai mahaifiyar Sa'ad tace, Ummu Sa'ad bin Abi Waqqas, wa kanat mushrika, a lokacin tana mushrika, lokacin tayi tayi ya kafurta ya rabu da manzon Allah ya dawo shirka, yaƙi tayi tayi yaƙi. Ita kuma tana jin ana maganar manzon Allah yana wa'azi, yana nuna cewa biyayya ga iyaye wajibi ne, yana gaya wa sahabbansa wajibi ne biyayya ga iyaye. To shine take so ta kafa masa hujja da wannan, take cewa alaysa qad amara Allahu bil birri, shin Allah bai yi umarni cewa a kyautata wa iyaye ba? Yace mata eh. Sai ta ce wallahi la at'amu ta'aman wala ashrabu sharaban hatta amuta aw takfura. Ce wallahi bazan sake ɗanɗana abinci ba, bazan sake shan wani abin sha ba har sai na mutu ko kuma ka kafirta, ka kafirta ka dawo shirka. Sa'ad bin Abi Waqqas ba zai yadda mata biyayya ba tunda ya san menene shirka. Ya ki yarda ya kafirta, ita kuma ta ki cin abinci saboda ta yi rantsuwa. Qala, ya ce fakanu idza aradu an yut'imuha shajaru faha, sai da suka kai matakin idan za su bata abinci sai sun taɓa bakinta da ƙarfi su ɗura mata abinci don kar ta mutu. Shajaru ay fatahu famaha bil quwwa, sai sun buɗe bakinta da ƙarfi su sa mata abinci da abin sha don kar ta mutu. To ana cikin wannan fa nazalat hazihi al-aya, sai wannan aya ta sauka ta yi bayani akan iyakar biyayyar, ba biyayya bace mutlaqa, a biyayya ce wadda take da iyaka. Allah ce wasaina al-insana biwalidayhi husna wa in jahadaka litushrika bi, zuwa ƙarshen aya. Wannan yana cikin Sunan Tirmizi, wannan hadisin Tirmizi ya kawo shi a sunan ɗinsa, ko mu ce a jami' ɗinsa, da lamba ta 2549. Muslim ma ya fitar da shi, amma Muslim ya kawo shi cikakkensa bi atammi minhu, mafi cika daga wannan da muka karanta. Allah ta'ala ya ce wasaina al-insana biwalidayhi husna. Lafazin wasaina, alwasiya shine al-ahadu bishay'il muhim, shine ayi alkawari da kai akan wani abu mai muhimmanci, ayi maka alkawari akan wani abu mai muhimmanci, shine alwasiya, al-ahadu bishay'il muhim. Allah ya ce mun yi wasici ga dan adam biwalidayhi, game da iyayensa guda biyu, husna, ya kyautata musu. Ai amarnahu amran muakkadan bil ihsani ila walidayhi wa birrihima, mun umurce shi umurni wanda aka ƙarfafa shi, shi yasa aka kira shi wasiya, umurnin da aka karfafe shi. Umurnin da muka bashi shine bil ihsani ila walidayhi, ya kyautata wa iyayensa guda biyu, wa birrihima, ya kuma kyautata musu. Ihsani, ya aka ce al ihsan, wato ko in ce aka ce albirru, shine al ihsanu duna muqabil, shine ka kyautata wa wani ba tare da ka buƙaci wani muƙabili daga wajensa ba, shine ihsani. Ka kyautata wa mutum ba tare da ka buƙaci shi ya saka maka ba da wani abu, shi ake cewa mai ihsani. To iyaye ana kyautata musu ta hanyoyi guda uku. Ana kyautata musu da magana, magana mai daɗi, magana mai kwantar musu da hankali. Alƙur'ani ya yi umarni da wannan, ya ce wa qul lahumu qawlan karima, ka tashi musu magana, ka gaya musu magana mai kyau, mai takaramci, ta girmamawa, wadda za ta daɗaɗa musu rai. Ihsani bil qawli kenan. Sannan ana kyautata musu a aikace, al ihsanu bil fi'li kenan. Allah ya ishara zuwa ga wannan a cikin faɗin sa waqfid lahuma Janaha dhulli min rahma, kuma ka sassauto musu da fuka-fukan kaskanci, kaskantar da kai saboda tausayi. Ya zama ka mu'amalce su a aikace mu'amala ta tausayawa da jinƙai da ladabi da da'a da girmamawa a gare su. Sannan ana kyautata musu da dukiya, ana kyautata wa iyaye da dukiya. Allah ya ce wa ati zal qurba haqqahu, kuma ka ba wa ma'abuci kusanci haƙƙinsa. Akwai wanda ya kai iyayenka kusanci da kai? Akwai wanda ya fi iyayenka kusanci da kai? Babu. Da Allah ya ce wa ati zal qurba haqqahu, to wanda ya fi kusanci da kai cikin zal qurba akwai iyayenka, ka ba su haƙƙinsu na dukiya da Allah subhanahu wataala ya baka, abinda suke buƙata na abinci, abin sha, gurin zama, abin hawa da sauran abubuwa, duk mutum ya yi wannan da dukiyarsa. To da wannan hanyoyin guda uku ake kyautata wa iyaye. Dole mutum ya kyautata wa iyaye da waɗannan hanyoyin guda uku. Mutumin da yake kyautata wa iyayensa da dukiya zalla, amma ba magana mai daɗi, ba mu'amala mai daɗi a aikace, ya mayar da iyayen kamar su ne 'ya'yansa, shi shine babansu. Uban ma umarni yake bashi, jikin uban yana karkarwa, ɗa ya ba da umarni zai tashi ya yi wa ɗan hidima, ko uwa ‘yarta tana mata tsawa, ko kuma ɗa yana ma uwar tsawa tana masa hidima, ta jikinta yana karkarwa, amma dai ya gina mata gida mai kyau, ya saya mata mota mai kyau, ya kai ta aikin haji, ya yi kaza, ya kaza. Wannan ya kyautata mata cikakkiyar kyautatawa? Bai kyautata mata ba cikakkiyar kyautatawa. An samu dai wani ɓangare na kyautatawa amma ba cikakkiya ba. Mutumin da kuma yake ya taimaka musu da dukiya, yake musu magana mai kyau, amma kuma wajen mu'amala bai mu'amalantar su mai kyau, bai musu hidima yadda ya kamata, kuma bai ba wani wanda ya wakilce shi wanda yake yi a madadinsa, ya bar iyayen haka kawai, ba mai ba su kulawa, ba mai ɗebe musu kewa, shi ma dai ba a samu cikakkiyar kyautatawa ba. Cikakken ihsani a haɗa wa'annan abubuwa guda uku: maganganu masu daɗi a aikace, ka yi mata hidima ko ka sa masu yi mata su yi mata hidima, sannan kuma a taimaka musu da dukiya, a yi musu ihsani da dukiya. To sai an samu wa'annan abubuwa guda uku sun haɗu, sannan kyautata musu ta samu kamala, cewa ne ya kyautata ma iyayensa kyautatawa mafi kamala. Dole sai an samu wannan. A nan malam mai tafsiri ce me yasa ake buƙatar ka kyautata wa iyayenka? Sai ce li'annahuma sababu wujudihi bil wilada, saboda su iyayen guda biyu su ne sababin samuwar ɗan ta hanyar haihuwarsa da suka yi, su suka yi dalilin zuwanka duniya. Wa sababu baqa'ihi biturba, su ne kuma suka yi dalilin wanzuwarka a doron wannan duniyar. In ba dan su ba da baka zo duniyar nan ba, su ne sababi. To shi yasa suke da wannan haƙƙi na kyautatawa. Wa in jahadaka litushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Amma idan suka yi jayayya da kai domin ka yi shirka da ni bisa ga abin da baka da ilimi a kansa, to kada ka yi musu da'a, in ji Allah. Ay wa in harasa alayka an tutabi'uhu an tutabi'ahuma ala dinihima, idan suka kwadayu, suka kwadaitu a kanka, suka dage a kanka cewa ka bi su akan addinin su, su biyun, in su biyun ne, in ma guda ɗaya ne daga cikinsu, ko uwa ko uba, iza kana mushrikai ne, idan su biyun mushrikai ne ko ɗaya daga cikinsu, to fa iyyaka wa iyyahuma, ka shaidinka da su, ka shaidinka da yi musu biyayya. Shi yasa Allah ya ce fala tutihuma fi dhalik, kada kai musu biyayya game da wannan ijmalan, kar kai musu biyayya. Fala ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliqi, domin babu da'a ga wani abun halitta ko wane ne a cikin abin da yake saban Allah ne. Wannan ma'ana ce ta hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To a nan da ya ce ma laysa laka bihi ilmun wa in jahadaka litushrika bi ma laysa laka bihi ilmun, idan sun yi jayayya da kai domin kai shirka da ni bisa ga abin da baka da ilimi a kansa. Shin akwai wata shirka da ake da ilimi a kanta wanda ilimi ya zo, hujja ta zo cewa wannan abin ku yi shi shirka ne? Akwai? Babu. To ashe wannan bai da mafhumi cewa ma laysa laka bihi ilmun. Abin da yake ake nufi da shi shine bayanul waqi. An kawo wannan ne li bayanil waqi'i, ma'ana kullu shirkin billah fa innahu La ilma bihi inda al-insan. Duk wani abu da yake shirka ne da Allah, to ba wani ɗan adam da yake da ilimi a kansa cewa ya halatta a aikata shi, domin Allah bai yi umarni da shirka ba, Allah bai yardarwa bayansa su yi shirka ba. Haka duk abin da yake shirka ne, to ba wani ɗan adam da yake da ilimi a kansa cewa Allah ne ya umarne shi. In mutum yana yin sa, yana yi ne babu hujja, kamar faɗin Allah ta'ala: wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana. Kada ku yi shirka da Allah bisa ga abin da bai saukar da dalili a kansa ba. Kar ku yi shirka da Allah bisa ga abin da bai saukar da dalili ba. Ma'anansa, ba wata shirka da Allah ya saukar mata da dalili, ba wata shirka da Allah ya saukar mata da dalili, balantana ka san shi, balantana ka ce to in shirka mai dalili ce to zan iya yi, idan shirka ce mara dalili ita ce Allah ya hana. Ba wannan magana, ba wata shirka mai dalili wanda za ka san shi balantana ka aikata ta. Da haka a nan abin da ake so mu fahimta shine girman haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala. Haƙƙin Allah yana gaba da haƙƙin iyaye. Ƙarƙashin wannan kuma za mu fahimci haƙƙin manzan Allah shi ma, domin haƙƙin manzan Allah to za ka ga ana raɓa shi tare da me? Tare da haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala. Duk da nan ana magana ne akan haƙƙin Allah, kar a yi wa Allah shirka. To amma za mu fahimci akwai wani haƙƙi tsakankanin haƙƙin Allah da na iyaye, wanda shi ne mai haƙƙin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Haƙƙin manzan Allah ya fi haƙƙin iyaye. Don haka haƙƙi wanda yake na farko a kanka mafi girma shine haƙƙin Allah, ba a yi wa wani biyayya a wajen sabon Allah. Haƙƙi na biyu wanda yake bin na Allah a wajen girma shine haƙƙin manzan Allah, ba a yi wa wani ɗa'a a saɓa wa manzan Allah, ba a yi wa wani biyayya a saɓa wa manzan Allah. Haƙƙi na uku da yake kanka mafi girma shine haƙƙin iyaye. Mun gane wannan? Wannan shine abin da ake so mu fahimta a nan. Da haka Allah ya ce idan iyayenka suka umurce ka ko suka yi jayayya da kai akan kai shirka da ni bisa ga abin da ba wani dalili akan wannan, domin ba wata shirka da take da dalili, to kar ka yi musu biyayya. Ilayya marji'ukum, zuwa gare ni makomanku yake, ya'ani yawmal qiyama, ina nufin ranar gobe kiyama. Fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun, kuma zan ba ku labari game da abin da kuka kasance kuna aikatawa. Ai fa ujazikum bi a'malikum, kuma zan sakanka muku da ayyukanku. Kai da ka wanzu akan tauhidi, ka dage akan tauhidi, suka yi suka yi da kai ka bar tauhidi ka ki, to Allah zai maka sakamako irin na masu tauhidi. Su kuma da suka wanzu akan shirka, su iyayen naka, har ma kai ƙoƙarin ka jawo su zuwa ga musulunci suka ki, idan suka mutu akan wannan shirkar, su ma Allah zai sakanka musu sakamako irin na masu shirka, sannan kuma a sakanka musu sakamako irin na mai kira zuwa ga shirka. Sakayya biyu za a yi musu, sakamakon aikata shirka da kuma sakamakon kira zuwa ga shirkan da suke. Don shi kansa kira zuwa ga shirkan da dagewa a kanta da tilasta sai an yi ta da ƙarfi, shi kansa laifi ne mai zaman kansa. Za a yi musu sakayya akan wannan, bayan sakamakon da za a yi musu akan shirkar da suka aikata. A nan abin da za mu fahimta, wajibi ne a yi wa iyaye da'a a cikin abin da ba saɓan Allah ba. Wajibi ne a yi wa iyaye biyayya, wajibi a cikin abin da ba saɓan Allah ba ne. Sannan kuma ya zama biyayyar da za ka yi musu biyayya ce da take tare da kyautatawa zuwa gare su, biyayya ce a cikinta akwai kyauta. Da'ar da za ka yi musu da'a ce da yake cikinta akwai ihsani, da'a ce wadda cikinta akwai kyautatawa zuwa gare su, ko abin zai faranta musu rai, ko zai inganta rayuwarsu ta duniya ko lahira, ko wani abu irin wannan. Irin wannan biyayyar ake so kai, kuma ya zamo abin da suka sa ka ɗin ba zai cutar da kai ba, abin da suka sa ka ba zai cutar da kai ba. Ibn Taymiyya yana faɗa a cikin Al-Fatawa al-Kubra, juz'i na 5, shafi na 381, ya ce inna ta'atal walidaini innama tajibu fima lahuma fihi manfa'a wa laysa alayhi fihi madarra. Yace biyayya ga iyaye kadai tana wajaba ne a cikin abin da zai janyo musu, su zai janyo musu amfani. In kayi za su amfana, sannan kuma kai abin ba zai cutar da kai ba, to a lokacin ne take zama mai wajibi.
An gane ko? A ta iya wasu umarci ka da abin da ba da wani amfani. In ka yi biyayya a nan ba laifi, mustahabbi ne, bai zama dole ba. In ka duba abin ba dai amfane su ba ta kowace hanya, ba wani abu na amfani da za su samu cikin wannan umarnin da suka baka. To kana iya bi, amma bin biyayyar ta mustahabbi ce a nan, ba ta zama ta dole ba, saboda ba su da wani amfani a ciki, ba su da wani abu na ihsani. Dan ci aka yi wa bil walidaini ihsana, kyautatawar ake so, to a ciki kuma ba kyautatawa, to a nan kana iya biyayya. Sannan kuma ta iya yiwa, wani misali zan bayar don ku gane wannan. Misali su ce kar ka sake zuwa gidan wani, kar ka sake zuwa gidan wani misali, akwai wani amfani da za su samu don baka je gidansa ba? Wani akwai wata riba da za su ci? Ba wata riba da za su ci don sun ce kar ka sake zuwa gidan wani ko kaza, ba su wani amfani. Amma kana iya musu biyayya ka ki zuwa gidan saboda dai ransu yi ji daɗi, ko kuma ka ki zuwa gidan saboda duk da ba wani amfani amma bai zama dole ba. In ka je to Allah ba zai kama ka da laifi akan wannan, musamman in ya zama dan uwanka ne wanda akwai wani haƙƙi ma tsakaninku na yan uwantaka. To in ka je Allah ba zai kama ka da laifi ba, saboda zuwanka ba zai rishin zuwanka ba zai amfane su ba, biyayya ga wannan umarnin ba zai amfane su ba. Ina fatan kuna ganewa da kyau. Sannan ya zamo idan ka yi biyayyar ba za ka cutu ba. Idan suka umarce ka da abin da in ka bi za ka cutu, shi ma bai zama wajibi ka bi ba. An gane? Amma dan ka bi kuma ka kyautata, ka yi abu mai kyau in ka bi, ko da za ka cutun sai ka haƙura ka yi. Misali su ce ka saki matarka, ina ba da misali, ko baka san dalili ba, ba wani dalili, kawai sun tsane ta dai ce ka sake ta. In ka sake ta kai kuma kana son ta, za ka cutu ko ba za ka cutu ba? Za ka cutu. Wataƙila ma tana da 'ya'ya. Za ka cutu ko ba za ka cutu? Idan ba ka yi biyayya ba akan wannan, saboda cutuwar da za ka yi in ka sake ta, Allah ba zai kama ka da laifin rashin biyayyar ba. Amma idan ka yi biyayyar to ka kyauta kuma. Ku gane da kyau, amma na maganar wajibi. A ina ne wuyar biyayyar za ta zama wajibi? Ta inda in ba ka yi ba Allah zai kama ka yi maka azaba, shi muke magana. To shine idan wato ka yi musu biyayya a cikin abin da zai janyo musu amfani, kai kuma ba zai cutar da kai ba, nan ne take zama wajibi. Amma idan abin ba su da wani amfani a ciki, to bai zama dole ba, amma yana da kyau dan ka bi. Nan kuma duk ku kiyaye, muna magana akan idan umarnin bai saba ma Allah ba. Ku kiyaye wannan, ku kiyaye wannan. Duk muna magana akan idan umarnin bai saba ma Allah ba. Idan umarnin ya saba wa Allah, shi ba maganan biyayya. In kai biyayya ma kai laifi. Ana magana akan in umarnin bai saba wa Allah ba, amma ba su da wani amfani, to nan bai zama dole ka bi ba, amma in ka bi yana da kyau. Haka in abin yana da cutarwa gare ka, sai suka umarce ka da abin da zai cutar da kai, to shi ma bai zama dole ka yi biyayya ba. In ba ka yi biyayya ba, Allah ba zai kama ka da laifi ba. Amma kuma in ka yi biyayyar ka kyauta. An gane wannan? In ka yi biyayyar ka kyauta. Shine misalan da na bayar. Idan suka umarce ka cewa kar ka sake zuwa gidan wani, ba su gaya maka dalili ba, ka daina zuwa gidan wani, ya zama ba shi kuma wani bai da wani haƙƙi a kanka na ka je gidan shi, kawai sai ka daina zuwa, wannan babu wani matsala, ka kyauta. Amma in ka je baka yi wani laifi, tunda zuwan ka ba zai cutar da su ba, ba su da wani amfani akan rashin zuwa. Amma idan suka ce kar ka, misali ka saki matarka da na ba da misali, zai iya cutar da kai wannan umarnin in ka bi shi zai cutar da kai, amma sai ka daure da danne zuciyarka kai musu biyayya, to ka kyauta, ka kyauta. Shi yasa wani da ya zo wajen sahabi Abu Darda ya ce masa, mahaifiyata ta umarce ni in saki matata, ni kuma ina son ta, ya kamata in yi? Ce to manzo Allah dai ya ce mahaifi shine ƙofa mafi muhimmanci ta shiga aljanna. In kana so ka kiyaye wannan ƙofar, in kana so kuma ka tozarta ta. An gane wannan? Yana nuna masa cewa ma'ana idan ya yi biyayya ya saki matar, ya kyauta, ya kiyaye wannan ƙofar. Amma in ya ƙi yin biyayya, matuƙar akwai wani haƙƙi nasu wanda wato ƙin yin biyayyar zai sa iyayen su cutu, to kaga wannan zai zama ya samu matsala, ko su yi hushi da shi, ko su yi kaza, ko su yi kaza, zai cutar da shi, su yi hushi da shi. Da haka sai ya yi abin da zai kiyaye wannan ƙofar, kar ya yi wasa da ita. To wannan shine abin da Ibn Taymiyyah yake cewa Inna ta'atal walidaini innama tajibu fi ma lahuma fihi manfa'a wa laysa alayhi fihi madarra. To shine abin da nan Allah subhanahu wataala yake ce mana, in sun umarce mu da abin da yake saban Allah ne, to kar mu musu biyayya. Amma abin da ba saban Allah ba, to wajibi ne mu musu biyayya bisa wa'innan ka'idodin da muka ambata, bisa wa'innan ka'idodi da na ambata. Na ja dogon bayani har na mance inda muka tsaya. Shi yasa malai ce fa unabbi'uhum bima kuntum ta'malun, ko ilayya marji'ukum jami'an, fa unabbi'ukum, ilayya marji'ukum babu jami'an, fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun, zuwa gare ni makomarku take, fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun, kuma da sannu zan ba ku da labari game da abin da kuka kasance kuna aikatawa. Ai fa ujazikum bi a'malikum, zan sakanka muku game da ayyukan, sannu zan sakanka muku game da ayyukanku. Sai malai ya ce qissatun, ga wata kissa da za ta yi magana akan muhimmancin biyayya ga iyaye. Yace kana al-Fadl bin Yahya abarra an-nasi bi abihi. Al-Fadl bin Yahya wani ɗaya ne daga cikin magabata wanda ya kasance mutum ne mai tsananin biyayya ga iyayensa. Fa balagha min birrihi iyahu annahuma kana fi sijni. Biyayyarsa ga babansa ya kai matakin da sun samu kansu a cikin kurkuku da shi da babansa, a gidan kaso da shi da babansa. Wa kana Yahya abuhu la yatawaddau illa bima'in sakhin. Shi kuma Yahya babansa, baban Al-Fadl, baya yin arwala sai da ruwa mai zafi, saboda in yi arwala da ruwa mai sanyi yana cutar da shi. Famana'ahum as-sajjan min idkhal al-hatab fi lailatin barida. To wanda yake kula da gidan kurkuku sai ya hana su su shiga da itace wanda za su kunna wuta a cikin gidan kurkuku don su yi ruwan zafi, sai ya hana a shiga da itace cikin gidan kurkuku. Kuma in lokacin sallah yayi da asuba dole za a yi sallah. Falamma nama Yahya, to lokacin da Yahya yayi bacci, baban Al-Fadl, tiqama Al-Fadl ila qumqumatin, sai Al-Fadl ya tashi sai ya ɗauki qumquma. Qumquma shine wani ina, ya ce ina'in, wato wani masaki ne wanda ake yin sa da tagulla, wanda wato ina'un ne min nuhas, yana da makama guda biyu kamar tukunyar mata mutanen da, wanda tana da kunnuwa guda biyu da zaka iya riƙe nan ka riƙe nan, tukunya mai makama guda biyu, ɗaya nan ɗaya nan. To shi ma wannan kamar wani kwano ne na tagulla wanda yana da makama guda biyu, shi ake cewa kumkuma. Sai ya cika shi da ruwa, wa mala'aha ma'an, ya cika wannan kwanon da ruwa. Summa adnahu min al-misbah, sai ya zo ya kara shi kusa da fitila, fitila wannan a ci balbal mai wuta, sai ya zo ya kara kwanon, wuta tana a ci balbal wannan kawai, sai ya zo ya riƙe kwanon haka a ci balbal daga ƙasa tana ƙona shi, shi kuma yana riƙe da kwanon. Wa huwa fi yadihi, kwanon yana riƙe da hannunsa duk nauyinsa, kuma gashi cike da ruwa. Hatta asbaha, har sai da sahiya ta waye yana riƙe da kwanon. Me bukatarsa? Alal aƙalla dai kafin sahiya ta waye ruwan nan za su rage sanyi, ko da ba su yi zafi ba za su rage sanyi, saboda tsananin biyayya. Ya sa lamba, ya ce ka duba littafin Birrul Walidaini na At-Tartushi, shafi na 88. To wannan shi ke nuna maka biyayyar magabata game da iyayensu, irin yadda suke sadaukar da rayuwarsu ko kuma suke baye suke karɓar wasu ayyuka masu wahala don su kyautata wa iyaye. Akwai kissar da ake bayarwa cewa ko wanda ya je aikin haji da mahaifiyarsa a gadon bayansa, yana goye da ita duk sa'ayi da wane da ake aikin haji, yana ɗauke da ita a bayansa har sai da bayansa ma yayi kanta saboda goyo, bata iya tafiya ba, yana goye da ita. Shine je tambayi wani malami cewa to wai wannan aikin da yayi ya dan baya da wani abu na haƙƙin ta? Ya ce ai baka yi komai ba, ko nishi guda ɗaya na naƙuda baka biya ba. Ba abin da ɗa zai yi ya biya haƙƙin iyayensa sai fa idan ya same su suna bauta, ya saye su, ya ‘yanta su, shi kaɗai ne za a ce ya biya haƙƙinsu. Ba abin da ɗa zai yi ya biya haƙƙin iyayensa sai lokacin ya same su su bayi ne, ya je tun da bawa ba da bambanci da dabba, kaɗan ne ya raba su. Idan ka ‘yanto mutum daga bauta, kamar ka sama masa sabuwar rayuwa ne. Ya je tara kuɗi ya fanso su suka zama ‘ya'ya, Masu yanci, to lokacin ne ya biya haƙƙinsu. To kaga ashe haƙƙin iyaye ba kaɗan ba ne, wanda bai kamata yara muna sakaci da haƙƙin iyaye ba. Allah cewa ya fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma, kada ka ce musu cir kuma kar kai musu tsawa. Uffin shine adna maratibil isa'a, adna maratibil isa'a shine mafi kankantar matakin munanawa. Ka ce uffin, to ko shi kar ka faɗa, ko shi kar ka gaya musu. Irin wani gunguni, in sun ce kai ana gunguni, ni wallahi kaza kaza kaza, tsohon can ya cika kaza, ba za ka yi albarka ba matuƙar kana cikin irin masu irin wannan. Tsohon can ya cika mita, tsohon can ya cika kaza, ba za ka yi albarka ba matuƙar kana cikin irin wa'annan, ba za ka yi albarka ba. Balantana wanda zai zaɓi matarsa ya ƙyale iyayensa, ya ɗauki mai koma wajen matarsa kawai, watsi da iyayen, ba ruwan shi da su. Daga shi sai matarsa, sai dangin matar, iyayen ba ruwan shi da su. Wannan kai kana tsammanin ko kai aka ba makullin aljanna aka ce ka ba wanda kake so, zaka ba shi? Ana baka biro aka ce ka sa sunan yan wuta, na san wannan sai ka sa shi, wanda zai koma wajen matarsa ya ƙyale iyayensa. To mutane da yawa sun yi watsi da iyayensu, sun bar su can a ƙauye, sun dawo nan birni da su da matansu suna jin daɗi. Tsohuwa tana can ƙauye tana wahala. To wannan mu san cewa ba ƙaramin kuskure muke tafkawa ba. Rayuwarka ba za ta yi albarka ba matuƙar baka kyautata wa iyaye ba. Duk abin da kake yi ba za ka taɓa ganewa ba. Lokaci guda Allah zai aiko ma jarrabawa, kai ta jifa ce, an jefe ka, an shiga gabanka, ba wanda ya shiga gabanka, haƙƙin iyaye ne yake biye da kai. Allah ya ba mu ikon kyautata wa iyayenmu. Allah ya ce wallazina amanu wa amilus salihati lanudkhilannahum fis salihin. Su kuma waɗanda suka yi imani suka aikata ayyukan kirki, tabbas za mu shigar da su a cikin mutanen kirki. Ay lanudkhilannahum fi maqamis salihin, za mu shigar da su cikin muqami na mutanen kirki. Ay fi daris salihin, za mu shigar da su gidan mutanen kirki wanda shine aljanna. Wanda wannan wani sakamako ne na biyu wanda Allah subhanahu wataala zai yi musu bayan wancan da muka ambata. As-salihin sune wato su ne annabawa da Allah ya ce lanudkhilannahum fi salihin, za mu shigar da su cikin mutanen kirki, ana nufin annabawa da Allah ya ce wa adkhalnahum fi rahmatina, wa adkhalnahum fi rahmatina innahum min as-salihin. Wato abin da muka shigar da su a cikin rahamanmu, innahum min as-salihin, saboda su suna daga cikin mutanen kirki. Annabawa su ake cewa salihai. In an kawo kalmar a sake to tana gaskatuwa ne akan annabawa. Amma da aka ce nan lanudkhilannahum fi salihin, ba wai ana nufin za a riskar da su mukamin annabawa ba, zamo da su da annabawa makamin su ɗaya a aljanna. A darajar annabawa ta fi darajar wanda ba annabi ba, kowa ya san wannan. Amma ana nufin za a haɗa ka ka zamo abokin tarayya da su a cikin aljanna. Amma mukamin ku na daraja ba ɗaya ba ne har a cikin aljanna, amma za ku yi tarayya a cikin aljanna da kai da su. A nan ana nuna mana falalan imani da kuma aikata aikin kirki. Mutumin da ya dage ya inganta imaninsa, yake kyautata imaninsa, yake jaddada shi, kuma ya dage da ayyukan kirki, to yana daga cikin sakamakonsa shine zai samu kansa tare da annabawa. Wa man yuti Allah war rasula fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihin. Ya samu kansa tare da annabawa da siddiƙai irin su sayyidina Abubakar, irin su Maryam mahaifiyar Annabi Isa, wannan da siddiƙai ne. Sannan wa shuhada, da wanda suka yi mutuwar shahada, was salihin, da kuma mutanen kirki waɗanda ba annabawa ba. Nan da yake an yi tafsili salihin sai zama sauran bayi waliyai. Amma in an kawo kalmar salihin ba tare da an kawo wannan ba, to za ta gaskatu ne akan annabawa a karan farko, domin su ne mafi daraja a cikin mutane. To za mu shigar da su cikin wa'annan masu daraja, in ji Allah. Ya ce kuma wa minan nasi, daga cikin mutane, yani almunafiqin, malici ana nufin munafikai, man yaqulu amanna billah, akwai wanda yake cewa mun yi imani da Allah, zai zo yi da'awar imani. Munafikai haka suke zuwa gaban manzon Allah su karɓi kalmar shahada. Idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu yashhadu innaka la rasuluhu wallahu ya'lamu innal munafiqina lakadhibun. Za su zo su ce mun shaida cewa kai manzon Allah ne, su yi kalmar shahada. Za su zo su ce mun yi imani da Allah, amma Allah ya ce fa idza udhiya fillahi, amma idan aka cutar da shi domin Allah, ai idza ja'athu mihnatun Aw asabahu bala'un, idan wata jarrabawa ta zo masa ko wani bala'i ya same shi, ja'ala fitnatan nasi ay adahum, sai ya sanya fitinar mutane, ma'ana cutarwar mutane, ka azabillah, ya mai ita kamar azabar Allah, ai fil akhirah, kamar azabar Allah a lahira. Fartadda an imanihi, sai ya ridda daga imaninsa, ci ai ba zan iya jurewa ba, ba zan iya, ya zan yi, ai ba zan iya jurewa ba, saboda zagi da mutane za su yi masa ko wata cutarwa, wani barazana za a masa, kawai sai ya daina bin, sai ya ridda daga addininsa. Wani kuma yana cikin bid'a, ya fahimci sunna, ya fara aiki da sunna, a yi masa barazana, ko iyaye su yi masa barazana, za mu yi maka kaza, ko surukai su yi masa barazana, za mu ƙwace matar da muka aura maka in dai baka bar izala ba, in dai baka bar bin sunna ba, to za mu ƙwace matar da muka aura maka. Wani akan wannan shikenan sai ya koma bid'a, shikenan akan wannan cutarwar kawai, akan wannan yar cutarwar. Wani saboda zargi kawai, ana zarginsa a cikin mutane, ana ce masa kaza kaza kaza, shikenan sai ya watsi da sunna. Wani ma yi watsi da addini gaba ɗaya saboda ana cutar da shi. To kaga wannan tun farko ya nuna cewa shi ba muminin gaske ba ne, domin ya mayar da fitinar mutane ta zama kamar azabar Allah, har ma ya yi ridda zuwa ga musulunci. Idan ya yi ridda, menene makomarsa? Wuta. Sai ya zama matsayinsa ɗaya da wanda yana cikin rana, zafin rana ya dame shi, yanzu yana neman ya tsira daga wannan zafin rana, da ya tsalle sai ya fada cikin murhun wuta. Kun gane? Da ya tsalle don ya tsira daga mai zafin rana, sai ya fada cikin murhun wuta. Me aka yi yanzu? An shiga bala'in da ya fi wanda aka gujewa. To haka wanda zai rabu da sunna, ko ya rabu da musulunci gaba ɗaya, ko ya rabu da sunna saboda kawai ana zaginsa ko ana cin mutuncin, ko an ce za a ƙwace masa, ko za a kore shi aiki, ko za a ƙwace masa mata, ko za a yi kaza, ya bar musulunci ko ya bar sunnar Manzon Allah ya koma bid'a, ko ya bar sunnar musulunci ma gaba ɗaya ya koma kafirci. To kamar misalin mutumin da ya jefa kansa cikin wuta ne saboda jin tsoron zafin rana. Zafin rana kuma, zafin wuta ya fi zafin rana tsanani. To shine duk wanda zai ƙi bin Allah, ya ƙi bin addinin Allah, ya koma kafirci saboda kawai ana cutar da shi. In ka shiga musuluncin nan za a dame ka, a ce a daina kaza, a bar kaza, a yi kaza, a yi ta damun ka da zagi, a ɗauke ka ba ƙauye, a ce baka waye ba. Duk wannan cutarwan ita ce baya so. Da haka sai ya bar musulunci sai ya koma kafirci. To kamar ka bar zafin rana ne ka koma cikin wuta. Domin in mutum ya mutu akan wannan kafircin, ina zai je? Wutar jahannama. Wutar jahannama kuma ta fi tsanani fiye da wannan zagin da ake masa akan musulunci. Wala in jaa ay almu'minina nasrun min rabbika, idan nasara daga Ubangijinka ya zuwa masu imani, la yaqulanna, to wa'annan munafikan za su riƙa cewa, haula'il murtaddun, wa'annan masu riddan munafikai za su riƙa cewa inna kunna ma'akum, lalle mu mun kasance tare da ku. Malai ce wa hum kadhibuna, alhali su maƙaryata ne. Suna daga cikin wanda Allah ya mana ishara zuwa gare su a suratul hajji, wa minan nasi man ya'budu Allah ala harfin fa in asabahu khairun itma'anna bih wa in asabathu fitnatun inqalaba ala wajhihi khasira ad-dunya wal akhirah. Daga cikin mutane akwai wanda yake bautar Allah akan gaba, shi akan gaba yake, baya nan baya nan. Fa in asabahu khairun itma'anna bihi, idan alkhairi ya same shi, yaga abubuwa sun budu, sai ya natsu da wannan addinin da yake yi. Wa in asabathu fitnatun, idan wata fitina ta shafe shi, in qalaba ala wajhihi, sai ya juya akan fuskan sa, khasira dunya wal akhirah, sai ya asaran duniya da lahira. Allah ya kare mu. Yayi asaran duniya, yayi asaran lahira. A cikin suratul nisa'i kuma Allah ya ce alladhina yatarabbasuna bikum fa in kana lakum fathun min Allah qalu alam nakum ma'akum wa in kana lil kafirina nasibun qalu alam nastahwiz alaykum wa namna'akum min al-mu'minin. Yace su ne waɗanda suke jiran tsammani, suke jiran dako game da ku. Su munafikai kullum suna zaman jiran dako, mai zai faru. Fa in kana lakum fathun, idan kuka samu buɗi daga Allah, aka yi nasara, aka samu ganima, musulunci ya ci gaba, qalu inna ma'akum, In an samu wato fatahi, qalu alam nakum ma'akum, shin ba ma tare da ku ne? Ba tare da ku muke ba? Abin nan duk tare da mu aka yi shi, tare da ku muke. Za su shigo gaba gaba ma su nuna sun fi kowa kwaɗayin a basu. Amma wa in kana lil kafirina nasibun, idan kafirai sun samu kasansu na nasara, al'adar yaƙi yawmun laka wa yawmun alaika, radda kafirai suka ci nasara, qalu alam nastahwiz alaikum, za su ce shin ba mu samu dama akan ku ba, amma duk da haka muka ƙyale ku ba mu kashe ku ba? Lokacin da aka yi yaƙi musulmi suka ci nasara, ai mun samu dama akan ku, ina da damar kashe ka kaiwa ne, amma na fasa ban kashe ka ba. Kai ma wani ina da ikon inda na ga dama in fulle maka kai, amma da yake duk mu ne sai ban yi haka ba. Alam nastahwiz alaikum, shin ba mu samu ɗaukaka akan ku ba a baya lokacin da muke tare da musulmin? Mun samu nasara akan ku, amma dai muka ƙyale ku ba mu cutar da ku ba. Wa namna'akum minal mu'minin, muka kare kuma muka hana mu'mine su cutar da ku. Duk da mun samu damar mu cutar da ku ba mu yi ba, kuma mu'minai ma da suka so su cutar da ku muka hana. Kinan muna tare da ku, nasarar da kuka samu ku ba mu kasan mu. To koyaushe munafiki haka yake, mudhabdhabina baina zalika, la ilaha illa wa la ilaha illa, baya wajen wannan baya wajen wannan, haka zaka same shi. To irin su ne wanda zaka same su ibadar ma akan gaba suke yin ta, ibadar ma kafa ciki kafa ɗaya ciki kafa ɗaya waje. Idan mumine sun samu nasara, wala in jaa nasrun min rabbika la yaquluna inna kunna ma'akum, ce ai mu mun kasance tare da ku. Malai ce faqala Allahu lahum, sai Allah ta'ala ya ce musu, awalaysa Allahu bi'a'lama bima fi suduril alamin, shin Allah ba shine mafi sani game da abin da yake cikin zukatan talikai ba? Yani Allahu a'lamu bima fi sudurihim, Allah shine mafi sani game da abin da yake cikin zukatansu. Minhum bi anfusihim, fiye da kansu su kansu. Allah ya fi su sanin abin da yake cikin zukatansu fiye da kansu. Yace qala Mujahid, Mujahid ya ce nazalat fi nasin kanu yu'minuna bi alsinatihim, ayar ta sauka ne akan wasu mutane da suke yin imani da harsunansu. Fa iza asabahum bala'un min Allah, idan wani bala'i ya same su daga Allah, aw musibatun fi anfusihim, ko wata musiba ta shafe su ga kawunansu, iftatanu, sai su fitinu da wannan musibar, sai su yi ridda su bar musulunci. Imam Qurtubi ya kawo wannan a cikin tafsirinsa. A nan za mu fahimci cewa ashe shi imani ba da harshe kaɗai ake da buƙatarsa ba. Imani da za a yi da harshe kaɗai ba da wani amfani, irin imanin munafikai. Duk wanda imani bai girku a cikin zuciyarsa ba, da zaran ya cutarwa kaɗan ta same shi akan addini, to zaka ga ya ridda ya bar wannan addinin. Yana daga cikin alamomin munafurci shine nuna kwaɗayi akan wani abun duniya, nuna kwaɗayi, sannan nuna raki akan wani abu da ya shafi addini. Da zaran tsanani ya zo sun fi kowa raki, idan daɗi ya zo kuma sun fi kowa nuna kwaɗayi. To wannan alama ce ta munafikai. Sannan ayar tana nuna mana cewa nasara daga Allah take zuwa, ba wani ne yake samar da nasara ba. Nasara tana zuwa ne daga Allah. Shi yasa ya ce idan nasara ta zo muku daga Allah, haka Allah ya faɗa cewa nasaran daga Allah take zuwa. Wala in jaa nasrun min rabbika, idan nasara ta zo daga Ubangijinka sai su ce kaza. Sannan akwai tsoratarwa daga munafirci, dan Allah ya ce alaysa Allahu bi a'lamu ma fi suduril alamin, ma'ana abin da duk ka ɓoye a zuciyarka na munafirci Allah ya sani. Mu ɗan adam zaka ɓoye mana ba mu sani ba, ka zo kana munafurtar mutum, abin da kake faɗa da baki ba shine a zuciyarka ba, kana munafurtarsa, za san ka yi amfani da wannan daman ka cutar da shi ko ka cimma wani buƙatar ka. To in shi bai sani ba ko mutane ba su sani ba, to Allah yake sanar da kai, shi ya sani. Da fatan fahimta, musamman munafirci i'tiqadi. Wannan ma ina ba da misali ne da munafirci amali. To musamman munafirci i'tiqadi, irin wanda zaka same su musuluncin a bakin su ne kawai, amma a zuciyarsu wallahi ba musulunci. Irin masu zuwa kasan turawan nan su yi karatu, a wanke musu ƙwaƙwalwa su dawo gida su zauna. Kawai zai dawo da sunan shi ba Allah, amma da yake shi musulmi ne, iyayensa musulmi, ba zai yadda ya bayyana ba, ba zai yadda ya bayyana haka da bakinsa ba. Amma sallah sai in ya ga mutane zai yi, azumi sai in ya ga dama zai yi, bai ma yi a ɓoye, ibada baya yi. In kaga ya tashi ya yi sallah, to an riske shi cikin mutane da ba yadda ya iya. Daban shi a ransa kawai ya je turawa sun wanke masa ƙwaƙwalwa cewa ba Allah ma kwata-kwata. Suna nan cikinmu, Kuma duk wanda zaka ga ana tura shi zuwa ga siyasa, siyasan mulkin nan, galibi ana sai an san suna da irin wannan ra'ayin ake tura su, saboda sun fi son irin wa'annan wanda su ne za su je su yi zalunci, ba sa tsoron akwai kiyama. Domin duk wanda yake tunanin akwai kiyama ba zai yadda ya zalunci da turawa suke buƙata yayi ba, saboda yana tsoron kiyama. To sai an wanke mashi kwakwalwan cewa ba alkiyama, sai a tura shi shugabancin siyasa, sai a yi demokuraɗiyya a danna shi. Idan ya zo shi a zuciyarsa ya san ba Allah, haka yake ji, ba Allah, ba wata kiyama. Naka ba zai ji tsoron ya zalunce ku ba, ba zai tsoron ya kwashe dukiyar ku ya cinye ba, baya jin tsoro. Duk wanda za a kashe daga cikin ku, shi baya jin tsoro dan baya tunanin alkiyama za ta tsaya. To wannan shine illar da ake ciki, shine illar munafirci. To wannan shi ake cewa munafirci. Kaga a zahiri zai ce shi musulmi ne, sunansa kaza irin na musulmi, iyayensa sunansu musulmi, zai zo masallaci ya sallah, wani ma ka gan shi da Qur'ani yana karatu, amma duk munafirci. A zuciyansa kawai yana da aqidan ba Allah ba lahira. Allah subhanahu wataala ya kare mu. In mun zo darasi mai zuwa za mu tashi wala ya'lamanna Allahu alladhina amanu wala ya'lamanna almunafiqin. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullah.